Assalamu alaikum masu kallonmu da sauraronmu a cikin shirinmu na Ina Mafita. Daga wannan YouTube channel ɗinmu na Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu ko kuma yau ka fara kallon shirye-shiryen da muke gabatarwa, to a yi ƙoƙari a danna mana subscribe, like da kuma sharing, saboda duk lokacin da sabon shirinmu ya fito za ku same mu kuma za mu turo muku. To yau shirin namu zai ɗora kamar yadda muka saba.
Nuna shi mutum ne.
Ai shi Malam Abdulkadir, matsantawa a tarbiyya tana lalata tarbiyya.
To.
Ja a jiki. Kamar yadda malaman tarbiyya suke cewa Ka zama ɗanka ya zama abokinka.
Shi ne suke faɗa. Shikenan.
Yarki ta zama ƙawarki.
Shikenan.
Gidan ya zama gaba ɗaya abota ake yi da abota.
Shikenan.
Sai in za ka ga ɓacin rai, to za a ɗan yi wani kuskure kaɗan. Za ka yi nasiha. In aka maimaita shi, to a nan sai a ga ɓacin rai, sai a yi faɗa.
Sai a yi faɗa.
Amma in aka ce a kullum a faɗa ake da mazurai da shan kunu, gida ba zai zauna lafiya ba.
Ba za a iya ba.
Sai inda aka gamu da masu hankali suka san darajar iyayen tukuna, sannan za a dinga daddannewa dai ana ta haƙuri.
Alhamdulillah. Za a yi musu, eh.
Amma tsakanin 'ya'ya da iyayensu dama akwai alhaki.
Ba ba yawwa.
Akwai tambaya, akwai alhaki. Kullukum ra'in, manzon Allah ya ce, wa kullukum mas'ulun an ra'iyati.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dukkan ku ababen kiwo ne, an ba ku kiwon nan kuma za a tambaye ku akan abin da aka ba ku kiwo. To duk irin waɗannan su ne abubuwan da ya kamata iyaye da mazan da matan su sa a ransu.
Abubuwan kiwon.
Kamar yadda Malam Abdulkadir yake cewa hikima ta tarbiyya ita ce take ba da natija.
Kiwon ba.
Su ba da responsibility ga 'ya'ya, kamar ɗaurin aure za ka misali. Sai ka ce ba yau ba zan samu damar zuwa ɗaurin auren nan ba, wani da gangan za ka ce, to sai ka tura ɗanka. Sai ka ce je ka ka wakilce ni. Sai ya zama abin sha'awa.
Ko rigar da ya sa sai ya canja, sai ya canja riga fa ya sa mai ɗan kyau.
Za ka ga yayi wanka fes fes, ya zama shi babba ne, shi yana tafe yana tunƙahon ai zama babana nake wakilta. Sai ya dinga jin daɗi a ransa. Za ka ga idan yaro yana fitina ma, wannan janyowa a jikin da ɗora shi akan hanyoyi irin waɗannan sai ya sa shi ya
Sai sa shi ya zama kammalalle.
Sai ya sa shi ya
zama alhamdulillah ni da za a tura ni in wakilci babba, ai kin ga ya kamata ka daina kaza, ka daina kaza. To duk irin waɗannan abubuwan suna da kyau.
To haka wa'annan to suna ɗaya. Sannan daga cikin abubuwan da ya kamata tafi da gidan shine shi ma shigen wanda dakta yanzun nan ta ƙarƙare. Wata gaɓa ce muke barinta mai kyau. Mara mai gwaggwaɓar gaɓa shine roƙawa 'ya'yanmu, roƙan 'ya'yanmu su yi mana addu'a.
Yawwa.
Roƙan 'ya'yanmu su yi mana addu'a. Wallahi wato yadda ta faɗa dakta, in kai mutum da ɗanka za ka yi mamakin ni'imar da Allah ya mar. Shi ɗan adam ɗabi'a biyu ce a jikinsa. Ma'aiki ya tabbatar cewa kowa yana da shaiɗan. Kowa yana da shaiɗan. To idan ka taimaki shaiɗan ɗin cikin ɗanka zai zama shaiɗani ɗan. Idan ka taimaki kuma janibi na fitira, kyakkyawar ɗabi'a da Allah ya gina shi, zai zama mai kyakkyawar ɗabi'a. Wataran mai gida, tashi yaranka da daddare, ba da faɗa ba ne da fusatawa. Kai ana wannan lokacin da kaya sun tsada ga rayuwa, na kusa ritaya ko ga kaza, ku tashi ku yi min addu'a. Ni yanzu ba zan iya abubuwa da yawa ba. Da Allah ku tashi ku yi min addu'a. Wallahi wani yaron ya ji babansa ko babarsa ta tashe shi ta ce kai ka fi ni iya karatun Ƙur'ani, tashi kai min addu'a. Wani uban mai hikima ya ce tashi ka ja mu sallah tahajjudi. Ni dai ba zan iya kamar ku ba amma ko bi na samu. Wallahi yaron nan zai tashi ya yi ta cikin karsashi kuma zai maka addu'ar, kuma addu'ar ita ce mafi ƙololuwan abin da kake buƙata daga gurin yara. Shi yasa a wannan taƙaice kafin mu tsallake wannan gurin shine wajibi ne ga wanda Allah ya ɗora nauyin gida ya ƙoƙarin ganin duk 'yan gidan nan a wannan lokaci na Ramadan sun zama masu albarka. Wanda Allah subhanahu wataala ya azurta da 'ya'ya sun ɗaga, yanzu mata suna gida sun zama 'yan kasuwa. Sai ka ga a status sun sa kaji, sun sa me, suna ta kasuwancinsu da 'yan atamfofi.
Da ƙwai.
To gaya wa 'yar nan ko dabino na 100 ta dinga siya ku ci.
Yawwa.
Wataran kana da dabinon ko kina da dabinon baba, ta gaya mata wance da dabinon ki zan buɗe baki. Za ki ga yadda ragowar za su dinga rige-rige, to ka bari zan ci naka da sahur. Bari gobe buɗe bakin gobe da naka zan ci. Wannan abin da suka yi maka Allah zai albarkaci rayuwarsu fiye da yadda in kai ka ciyar da su za ka samu lada. Kai ma in ka ciyar da lada. Amma su ba lada kaɗai za su samu ba, albarkar rayuwa za su samu. To lallai yana ɗaya daga cikin abubuwa da za mu saka shi ma na cikin responsibility da muka ce a ɗora iyali. Mai gida duk hazaƙarka, akwai mai gidan da na sani, rijiya sai su dakta. Iyayen da 'ya'yan suke faɗa suka ce wallahi kafin su tashi da asuba ya cika duk abin gidan nan da ruwa.
A'a,
Yana da 'ya'yayen da sun gama digiri.
yana wahalar da kansa malam.
Sun gama digiri.
Ai tarbiyya bata ginu ba.
Yana da komai, suna bacci ya zo ya eban musu dukkan wanka, ya je ya kunna musu wutar abin nan.
Suna bacci ya cika sai su zo su ɗiba su wanka a girki a ci. A'a, a'a,
Na ce yau idan ka mutu sai sun tsine ma, saboda sakarkaru za su zama in ka mutu.
Subhanallah, Gaskiya, gaskiya.
So da haka lallai mai gida, sannan wani ɗan abu dai da zan kuma maimaita da na faɗa a baya. Kada mata ko ɗa ya ci gaba da sakankancewar babansa shine mai gida, dole shi zai tafiyar da al'amuran gida, shine jagora na gaba ɗaya. A cikin sahabbai akwai wanda iyayensu ba su musulunta ba, ba su dogara da cewa sai iyayensu sun shiryar da su za su shirye ba.
A'a, sosai ma.
A cikin mata akwai wanda mazajensu ba na gari ba ne. Akwai wata ta taɓa min waya ta ce wallahi mijinta baya sallah. To kin ga in kika ce sai ya sa ki zaki sallah kin wahala.
Gaskiya.
Mukallafi duk wanda ya kai shekarun takalifi, ki gane in mijinki ya sa ki taya ki. Iya abin da za ku ci riba fa a gaban Allah, idan wani bai sa ki alheri ba baki ba, in kin je ku tsineneniya. Ha'ula ya azalluna, Allah su suka batar da mu, ninka musu azaba. Saboda haka kai ki lura da cewar haƙƙin na gaba ɗaya yana kan namiji, tabbas yana kansa kuma Allah zai tambaye shi. Amma idan bai ba, sai ki to ta tsohuwa da ta yi saɓo, ta ce Allah tashe ni, ta ce in ba za ka tashen ba bari in tashi.
A shi ne to wa tashe ta?
Ga rabu da ita wa magwariya. To haka idan mijinki bai ba, bai sa ki alheri ba, kada ki tsaya. Idan mahaifinka Allah bai ganar da shi, bai waffaƙar da shi ya zauna lafiya yayi wannan baka tashi. Abin da zan kankare kafin dakta ta dawo shine mu amfani da wannan damar kuma gurin addu'o'in neman zaman lafiyar iyalanmu. Da yawan lokaci muna gwaranci mu ga za mu iya. Wallahi daga sanda dakta ta karanta hadisi nan kullum na ji sai yawo a kaina. Allah subhanahu wa ta'ala na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce wai ku makiyaya ne, kuma zatin Allah za ka tsaya a gabansa ka gaya mai ya kai da abin kiwon nan, kuma ka ƙi neman taimakon Allah akan kiwon.
Babu. Ai duk abin da za ka Me yasa a suratul Fatiha ake cewa iyyaka na'budu
Me dabararka? To wa iyyaka nasta'in.
Da kai muke bauta Allah, kai muke bauta kuma gare ka muke neman taimako.
Wani to. Wani sai ka nema.
Dukkan taimako sai ka Ubangiji.
Wani yana faɗa, malamin mu shi ma yana yawan maimaita wannan, yake cewa duk tsarinka da iya tarbiyyarka ka kai ma'aiki baka cika a gwada ka da dauɗarsa ba ma, daudar takalmin shi.
Babu.
Amma yake wa 'ya'yansa inni u'izu kuma bi kalmatin a gidan annabta yake nemar wa jikokinsa tsari daga shiɗan da neman su shiryu. Amma kai kana ganin tsayuwar kawai da jajircewarka za ta shirya maka 'ya'ya.
Ba zai yiwu ba.
Nana Maryamu me yasa ta haifi Annabi Musa Isa? Babarta tunda ta haife ta tace inni wa za'atuha unsa wa laysa zakar kal unsa wa inni u'izuha bika wa zurriyata min shi. Ba fa yar ta yi wa addu'a ba, cewa ta yi da ita da zuriyarta. Lallai maza mu daina ganin ƙarfin mu ya kai mu tafi da iyalanmu.
Babu.
Ga golden opportunity, mu sa goshi a ka a ƙasa, bai ma ashku basi wa huzni ila Allah, mu nemi taimakon Allah.
Ƙwarai.
Mata mu daina kai matsalar mu social media. Ga ubangijin social media da ubangijinmu a kusa da mu da azumi. Wannan mijin naki mara fahimta, wannan mijin naki bauɗaɗɗe, wannan mijin naki mai kamfar hannu, wannan ki masa addu'a, amma addu'a positive. Allah ga bawanka ka taimake shi yayi daidai don ya tsira a gunka. Mafi yawan mata suna addu'a da Allah baya kallo. Allah ka sa in mallake mijina. To wannan wani irin magana ce?
Ka mallake shi ai babu tsira.
To ina tsira take a ciki?
Babu tsira malam.
To yawanci mu dinga yin positive addu'a.
Saboda in ka mallake ai halaka za ka.
Halaka za a tafi.
Zauna nan ya zauna.
Eh, kin ɗaga lambar ki, shi kuma ba zai iya hawa.
Juye min aljihunka. Malama ina zance.
Wai babu.
To yawanci mai amfani da wannan damar, wallahi duk kankanta akwai malamin mutum muna makarantar dare ya ce wallahi sauro in ya cika cizonsa sai ya tashi ya sallah raka'a biyu ya nemi taimakon Allah. Sauro.
To malaria ta kama mutum ai.
Saboda haka kada mu ga kankantar matsala gurin kaita gurin Allah. Mai amfani da waɗannan kwanakin masu albarka.
Haka akwai tambayar da nake so dama in yi wa Dr. Umma, saboda a wayarwa da mata kai wajen fita sallar nan ta tahajjudi ɗin nan da ake yi. Akwai 'yan mata, akwai matan aure. Za ki ga wallahi 'yan mata da kansu wasu za ki ji sun ce ai saboda muryar malam wani nake zuwa yin sallah. Su kuma mata idan sun je suna tunanin a yi a idar da sallah za a koma gida a ɗumama abin da za a ci ko za a dafa a yi sahur. Wace shawara za a iya ba mata a irin wannan lokacin?
To malam Aminu.
Muka koma hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa. Dukkan aiki baya yiwuwa sai da niyya. Kuma kowane ɗan adam akwai abin da ya niyya, ita kuma niyya ita ce ginshiƙin aiki. Manzo Allah kuma ya ce an-niyyatu al-qasd bil qalb. Niyya ita ce ka ɗarsa a cikin zuciyarka. To kin ga wannan mai cewa mana muryar malami ta je kara saboda ita ta je sallah, ai ba niyya.
To.
Ai habitat amaluha.
Sai an tambaya shi ne zai sallah yau?
Aiki ya ɓaci, babu niyyar sallar tahajjudi. Ita kuma mace ta yi sallah a cikin gidanta ya fiye mata ta je ta yi sallah a wajen nan.
Saboda haka za mu dakata a nan, amma in Allah yarda za mu sake turo muku da ci gaban wannan tattaunawa da muke yi, Ina Mafita. Sai dai kar a manta danna subscribe, sannan kuma a sake danna ƙararrawa don duk lokacin da shirin sabon shiri ya fito zai iso gare ku.